Dukkan labari da zaka ji a cikin Alƙur'ani to shine ƙarshen gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki shine alhaq. Zalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Allah shine alhaq, kuma Alƙur'ani ma alhaqu ne. An gane ko? Sannan kuma dukkan abin da muke ji a wurin Allah Maɗaukakin sarki to ba wata gaskiyar da ta wuce shi. Saboda haka idan Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, baka buƙatar dole sai an yi maka ƙarin haske daga wurin labarai da suke na Isra'iliyat. Abin da ake nufi da Isra'iliyat shine labaran da ake bayarwa wanda aka samo a wurin Banu Isra'il ko a cikin littattafansu. Irin labaran nan waɗanda a cikin addinin Musulunci ba mu samu ƙarin bayani na eh ko a'a, gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wannan shine ake nufi wato Isra'iliyat. Irin waɗannan labaran waɗanda ake ce musu Isra'iliyat, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idza haddathatkum banu Isra'ila fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Idan Banu Isra'ila sun baku labari, kada ku gaskata, kar ku karyata, ku yi shiru kawai. To tunda an ce kar ku gaskata, kar ku karyata, kenan ya zama tatsuniya daga cikin tatsuniyoyi kenan. Don haka ba dole ba ne sai an same shi kafin labari ya ƙara daɗi. A cikin abubuwan da muka faɗa ɗin nan, wannan da muka karanta da labarin jiya, akwai abubuwa da yawa wanda cikin labaran Banu Isra'ila da tatsuniyoyinsu za ka samu abubuwa da yawa da aka ƙara waɗanda kullu ha yustaghna anha, za a iya duka ka rabu da su ba sai ka ji su ba. Shi Alƙur'ani in ya zo yana baka labarin muhimmin abin da yake so ka ɗauka ne, ba dole sai ya baka details ba. Details ɗin da yake baka shine na abin da kake buƙata, amma ba abin da kake so ka ji ba. Yanzu ai kun ji iya labarin da na zo baku a taƙaice, na baku a jumlace ne menene ya faru. Amma akwai tafasil waɗanda suke cikin Isra'iliyat waɗanda ba ma buƙatar su. A cikin labarin da muka bayar jiya na Banu Isra'ila da Annabi Musa lokacin da aka umarce su su je su yaƙi waɗannan jabbarin, ai akwai labarai da yawa da ake bayarwa cikin Isra'iliyat cewa waɗannan mutanen waɗansu mutane ne masu girman jiki wanda suke kwanciya akan kunne ɗaya kuma su lulluɓu da kunne ɗaya. Kaga daga jin wannan labarin kasan Isra'iliyat. Akwai labarin cewa suna da girman da lokacin da Annabi Musa ya tura waɗannan nuqaba ɗin suka shiga wani lambu, sai mai gonar ya shigo sai ga wasu mutane kamar mutane amma suna motsi, ga su kamar yadda kake ganin kwari. Sai ya tsinki inabinsa, sai ya ɗebe su ma sai ya haɗa da inabin, sai haka ya ga a suna motsi kuma ga su. To in ba labari ba, mutanen da kuka shigo za ku zo ku yaƙi waɗannan kuma a ce sun ɗauke ku a hannu, kuma a hankali ya nuna cewa a ce za ku zo ku yaƙe su. Kuma inabin da su suna roƙo suna so su zauna a cikin garin ne, kuma an ce an tsinka inabin amma inabin girmansa ɗaya da mutanen. To in mutanen sun fita sun zo yara su ci inabin. Ta irin waɗannan labaran ne za ka ji an ce ai asalin su sauran wanda suka rage na Adawa ne, shine aka samu wasu burbuɗi. Adawa kuma Allah maɗaukin sarki ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ba wani a gari da aka sake halittar irin su, sun ƙare. Kuma Allah ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Kuma haramun ala qaryatin idza wa haramun ala qaryatin ahlakna annahum la yarji'un. In sun mutu sun mutu kenan, ba a sake musu irin Adawa ba. Irin waɗannan labaran ne zaka ji an ce wani guda ɗaya da ya rage daga cikin su da ya mutu aka zo za a binne shi, sai aka rasa yadda za a binne shi. Mutanen garin nan suka binne kai, mutanen wancan garin suka binne ƙirji, ɗan garin can suka binne kafa. Shine wani ya ce to ku tambaya mun shi, ai ku tambaya mini mai labarin nan, shi abin da ya fi bashi mamaki shi ai wai ya za a yi a binne shi, ya aka yi aka binne shi. Shine wani ya ce ku tambaya ɗakin da ya jinya a wurin da a binne shi. Ba ya jinya a wani ɗaki ba kafin ya mutu. Kaga daga jin wannan ka gane cewa tatsuniya ce. To Isra'iliyat ba a buƙatar su. Na faɗi wannan ne saboda za mu wuce labarai da yawa ko a nan ko a wasu surar. Ba za mu mai da hankali akan kawo irin wannan ƙarin labarai masu ƙarin gishiri ba, saboda galibin su tatsuniyoyi ne waɗanda ba sa ƙara, ba sa kawo wani sabo a cikin hukunci akan a haramta ko a halalta. Iya abin da suke yi shine su sa waɗanda yake ƙasas ya je yana jin daɗin ƙarin labarin da ake da ƙarin gishiri. An fahimta ko? Don haka Allah ce bilhaq, wannan shine asalin labari na gaskiya.
Abu na biyu da muke fahimta a cikin wannan ayar shine wato bambanci tsakanin shari'o'i na zamuna. Waɗancan lokacin su in ana so a yi determining wane ne Allah zai zaɓa akan abu, shine sai ku kawo abu a fili sai wuta ta zo ta ci. Mu yanzu ana yin irin wannan? In mutum ya zo ya ce maka yanzu za a yi haka ta hanyar neman sa'a, ka ajiye wani abu ka gani za, to wannan tsafi zai maka. Kar mutum ya zo ya ce maka zai kawo wannan, to wannan boka ne. Ya ce ka kawo abu a ajiye, za ga wuta ta zo ta ci, to aljaninsa ne ya turo. An fahimci wannan ko? Shari'a ce ta waɗanda suka wuce mu a yanzu wannan abun baya aiki. Ba da haka ne ake gane Allah ya karɓi kaza ko kaza yana da kyau ko kaza sa'a, shin ka auri wance ko kar ka aure ta, aje wani abu a nan za ga wuta ta zo ta ci, gashi a cikin aya ƙarya ce. An fahimta? Abu na biyu da muke na gaba da muke fahimta a cikin wannan ayar shine wannan mutumin da ya ce qala la aqtulannaka, sai na kashe ka. Wannan shine illar da hasada take da shi. Hasada tana iya sa ba wai kawai kana jin kyashi kana ganin mutum yana da abu kaza ba ko zai samu kaza, a'a, har ma zai iya sa ka ji kwata-kwata kar ma ya zauna a duniyar. Hasada tana iya sa mutum ya kashe kansa da kansa ma shi, kada shi ma ya zauna ya ga abun bakin ciki. Hasada tana da illa ƙwarai da gaske. Shi yasa farkon abin da ya zama saɓon Allah a duniya shine hasada. Farkon abin da aka fara saɓawa Allah da shi a sama kafin a shigo duniya shine girman kai. Waɗannan abubuwan guda biyu idan aka fitini mutum da su, to wallahi wannan ya gama taɓewa. Ya zama an fitine ka da girman kai ko kuma an fitine ka da hasada da ƙyashi ma wani. Don Allah jama'a, waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa mu zama muna da zuciya wadda take faratas akan kowane mutum. Kada mu zama muna jin baƙin ciki da abin da Allah ya ba wani. Sannan kuma in abin da Allah ya ba mu kuma kar mu ji girman kai, mu rinka gani mun fi waɗansu. Duk abin da kaga Allah ya baka kafi wani, Allah ya baka ne don ya jarrabe ka ya ga yaya za ka yi. Allah bai baka ba saboda dalilin kafi wani, a'a, Allah ya baka ne saboda shi ya ga dama, haka Allah yake yi. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka Allah yake raba rayuwar nan, wanda ya bashi kaɗan, wanda ya bashi da yawa. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, wani a bashi kaɗan, wani a bashi da yawa. Wannan abin da Allah yake din baya nufin cewa shine Allah ya fi son wani ko wani ya fi wani daraja, a'a, shi Allah yana yi ne yanda ya ga dama don ya jarrabi wanda aka bashi. Don haka kai da aka baka jarabawa, kana cikin jarabawa kuma kana girman kai. An fahimta da kyau? Don haka mu kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, kuma dukansu cututtuka ne waɗanda a cikin zuciya suke. Mutum in yana da su, zuciyarsa ce take tayar masa da hayajan ɗin yin su, ba wai a gangan jiki yake ba, baka gani a fili. Wanda yake da shi, shi yasa Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasad, ka nemi tsarin Allah daga mai hasada, saboda sai dai Allah ya kare ka, don ba za ka gane wane yana da hasada ba. Hasada idan ta yi yawa wa mutum takan zo masa ciwo wanda yake kame a jikin idonsa, wanda shi ma bai san yana da shi ba. Wallahi in mutum yana da ciwon hasada mai tsanani, idan ya kalle ka sai ka faɗi da ciwo. Shine ainu hasid. In mutum ya yi nisa ya kai makura wajen hasada, to zai iya zama in ya kalle ka kana da abun hawa, sai hasadar ta taɓa shi a cikin zuciyarsa. Idan hasada har yayi hasadar, to kana iya kana tafiya ka je kai hatsari, motar ta kama wuta, gidan ya cinye, barayi su zo su yi kaza. Wannan duk saboda dalilin hasada. Ayin kenan. Sannan girman kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sai wani ya ce ya Rasulullahi, ni ina son ado, ina son kwalliya da kwalisa, wannan ma yana daga cikin ado. Manzon Allah yana daga cikin girman kai. Manzon Allah ya ce wannan ba girman kai ba ne, wannan Allah yana son shi. Ya ce abin da ake nufi da girman kai shine rena mutane da kin gaskiya. Kana ganin kowa ba kowa ba ne, kai ne wani, saboda Allah ya baka wani abin da su bai ba su ba, ko menene abin. Sannan haka kuma wato kin gaskiya, a gaya maka gaskiya ka ga cewa kai waye isa ya gaya maka, sai dai kai abin da ka ga dama shine za ka yi, ko abin da kai ka fahimta, amma abin da wani ya fahimta kuskure ne aka gaya maka, kai ba za ka karɓa ba. Wannan shine girman kai. Allah ya tsare mu.